Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Fayad, kashi na 5. Jin shirin da ta yi ne yasa Abba ya kai dubansa gare ta. Ta kwanta ta yi lif a jikinsa, idanuwanta suna rintse, ba za ka iya tantance halin da take ciki ba. Abba bai ƙara cewa komai ba, kawai ya bi ta da kallon tausayawa. Ya san wace ce Ruma. Yarinya ce ƙarama, amma akwai tawakkali da ɗaukan duk wani abin da ya same ta a matsayin jarabawa ta Ubangiji. Sai da ta yi bacci sannan ya miƙe ya fita. A reception ya samu mami da momi suna zaune suna magana. Ga dukkan alamu magana da suke yi ba sa buƙatar kowa ya ji abin da suke faɗi. Ganin sai yasa suka yi shiru ba su ci gaba da zancen da suke yi ba. Har ya zo yi musu sallama ya tafi da faɗin zuwa dare zai dawo. Bedroom ɗinsa ta nufa saboda tana da tabbacin samunsa a ciki. Jin ƙarar buɗe ƙofar bai sa ya ɗago idonsa ya kalli wanda ya shigo ba, saboda ya san babu wanda zai yi gigin shigo masa ɗaki a wannan lokacin sai wanda yake da hurumi da ɗakin. Gaban gadon ta isa ta zauna a hankali, bai juyo ba har zuwa wannan lokacin. Hannu ta kai kan kyakkyawar fuskarsa, a hankali ya buɗe idanuwansa. Tsawon sakan 30 yayi yana kallonta, sannan ya maida idanuwansa ya rufe kamar bai ganta ba. Iska ta furza ta zuba masa idanuwa tana mamakin halinsa. Jiyan da ya nuna bai san tana wajen ba. Ba don sanin halinsa da ta yi ba, za ta ce tsantsar wulaƙanci ne. A gefensa ta kwanta ta ɗora kanta akan ƙirjinsa. Ta limshe ido tana shaƙar ƙanshin jikinsa mai masifar daɗi, tana sauƙi ajiyar zuciya. Kusan minti 30 suka ɗauka a haka. Ta ɗago daga kan ƙirjin nasa ta sa masa babban ɗan yatsa akan lips ɗinsa. A hankali ta furta, "Honey, baka yi murna da zuwa na ba ne?" Shiru ya ɗan yi sannan daga bisani ya ce, "Me kika gani?" Bata ce komai ba ta mai da kanta ta kwantar. Sun sake ɗaukar lokaci a haka, sannan ta ɗago kanta ta dube shi. Ya limshe idanuwansa, eyelashes ɗinsa dogaye suka kwanta akan fatar idonsa. Ajiyar zuciya ta sauke cikin ranta. Gani take yi kamar tafi kowace mace sa'a a duniya, tunda Allah ya mallaka mata Yarima a matsayin miji. Mijin da samun irinsa zai yi mugun wahala. Miji ne wacce kowace mace za ta yi alfahari da shi. Miji ne na nuna wa sa'a. Hannunta ta sa ta yi hugging ɗinsa sosai, still tana kwance a jikinsa. "Honey," ta kira shi a hankali. Mm? Ya amsa idanuwansa suna rufe. "Honey, baka yi missing ɗina ba ne?" Shiru yayi kamar bai ji ta ba. Sai da ta sake maimaita tambayar sannan ya ce, "Na yi," a taƙaice. Wani ƙayataccen murmushi ta sauke da jin amsarsa. Ta san idan bai yi ba, ba zai taɓa cewa ya yi ba. Ko da kuwa hakan zai ɓata mata rai ne, shi bai damu ba. A hankali ta ce, "I miss you more, honey." Ta ɗaga kanta sama ta kai dubanta zuwa kan fuskarsa, yayin da numfashinsu yake bugun na juna. A hankali ta kai lips ɗinta kan nasa. Ido ta tsira masa gaban dressing mirror yana taje sumar kansa. Miƙewa ta yi ta isa wajen, ta baya ta yi hugging ɗinsa. Peck ta yi masa a bayansa, sannan ta mai da kanta ta kwantar akan bayan nasa. Ajiye kum ɗin hannunsa ya juyo yana dubanta. Ƙara dubansa ta yi tana faɗin, "Honey, yanzu ka huce da fushin da kake yi da ni ko?" "Fushi nake yi?" Ya tambaye ta yana tsare ta da idanuwa. Ba na ce ba. Amma na kamar rashin zuwa na ya sa ka ɗauki lamarin da zafi. Tsaki ya ja ya cire hannunta ba tare da ya amsa ta ba ya bar wajen. Takaicinsa ɗaya, ta kasa gane wani abin daban ne yake damunsa. Ta kasa gane cewa yana cikin matsala ne. Ta kasa fahimtar damuwarsa. Ko 'yan raman ma da mutane suke cewa yayi, ita bata fahimci hakan ba. Ita dai damuwarta kawai ta sani. Taɓe baki ta ta shige cikin banɗaki abinta. Sif ya buɗe ya sa kayansa ya wuce zuwa falo. Ya san halin Jidda, yanzu za ta takura shi. A wannan yanayin da yake ciki kuma baya buƙatar takura. Falo ya koma ya zauna kawai. Maimakon ya ji daɗin zuwan Jidda kamar yadda yake ji a baya, sai kuma yake ganin kamar takura masa yanzu za ta yi. Da ta fito ko kallon inda yake bata yi ba ta wuce zuwa kicin. Babu kowa, don haka ta dawo ta zauna a kujerar da ke gefensa. Wayar da ke falon ta danna ta yi kira. Cikin ƙanƙanin lokaci wata mata ta bayyana a wajen. Sai da Jidda ta ƙare mata kallo na tsawon lokaci. Ta yatsune fuska ta kau da kai gefe, kamar wacce bata san da zaman matar a wajen ba. Ta sake yatsuna fuska tana duban matar. Sai can ta ce, "Ki je ki kirawo wata." "To, ranki ya daɗe, yadda kika ce haka za a yi." Ta faɗa haɗe da miƙewa. Da sauri ta bar wajen. Bai fi minti 2 ba sai ga wata ta shigo. Ita ma hakan ce ta faru da ita. Sai da ta ƙare mata kallo sama da ƙasa, sannan ta yatsune fuska ta ce, "Ki je ki kirawo wata." Haka aka yi ta yi sai da ta kira mutum biyar, babu wacce ta yi mata. Daga ƙarshe ta yi umarni akan su zo dukansu. Ga baki ɗayansu suka taru a falon. Jidda ta toshe hancinta tana faɗin, "Wai suna wari."
Da ƙyar ta samu wata 'yar budurwa da bata wuce shekara 16 ba, ta ce ta tsaya. Duk sauran ta sallame su. Ta dubi 'yar budurwa ta ce, "Yi maza maza ki samun turare a falon nan, wari yake yi." Sai da budurwa ta sa turaruka daga kan air freshener zuwa turarukan wuta kala-kala, sannan ta saki hancinta tana saukar da ajiyar zuciya. Sai da ta ɗan huta, sannan ta dube ta ta ce, "Abinci nake buƙata. Duk sauran sun yi min ƙazanta, ke ce mai ɗan dama-dama." Tana magana tana yatsa na fuska. "Sannan ke ma ba wai na wani yadda da tsaftar ki ba ne, dama dama dai." Ta faɗa tana yi mata kallon sama da ƙasa, kallon baki isa ba. Yarinya kuwa ta ne ta shagala da kallon Yarima, tunda dama sai dai ta ji labarinsa, amma bata taɓa sa shi a idonta ba. Kallonsa kawai take yi tana tasbihi ga Ubangijin da ya ƙirƙiri wannan halitta. Za ta iya cewa aljani ne ba mutum ba. Ganinsa kaɗai ya shagaltar da ita. Fatarsa kamar wacce ake zuba mata madara, haskenta da ƙyallinta kamar zinare. Sumar kansa baƙi siɗik, sai sheƙi take yi kamar jaririn da aka haife shi a lokacin. Ga wani irin ƙamshi da ya cika falon, wanda tana da tabbacin ƙamshinsa ne ba na turaren wutan da aka sa ba. Tun daga ɓangaren su ƙamshin turarensa yake karaɗe ko ina. Ta yi mugun mamaki da ta gimbiyar tata ta ambaci wari. Ta san ko da bola aka kawo aka zuba a wajen, ƙamshin turaren Yarima ba zai bari bolar ta yi tasiri ba. Ta ci gaba da ƙura masa idanuwa har wani lashe baki take yi kamar wacce ta ga abinci. Jidda da ta ji shirin yayi yawa ya sa ta ɗago kanta ta dube ta. "Ke dan ubanki!" Ta kwaso wani ashar ta maka mata. "Banza ƙazama. Mijin nawa kike ƙarewa kallo haka? Ubanki kika kalla. Na ce ubanki kika kalla. Banda kin ci darajar na kira ki, baki isa ki tsaya a gabansa kina kallon sa haka ba. Ko takalmin da yake sawa ya fi ki daraja da ke da kaf danginku. Shine zaki zauna kina ƙare masa kallo haka? Kai, amma Allah ya isa tsakanina da ke yarinyar nan. Ban bari ba, kuma ba zan lamunta ba a dinga kallon min miji. Ni kaɗai zan mallake shi har abada dan ubanki." Ita kuwa yarinyar jikinta haɓari yake yi. Tashi ɗaya ta fashe da kuka ta zube a ƙasa tana bata haƙuri. A fusace Jidda ta miƙe ta ƙarasa kusa da ita, ta zuba mata wasu maruka masu zafin gaske. Tana faɗin, "Shegiya mayya, kina kallonsa kina lashe baki, to ya fi ƙarfinki, mayya kawai." Waya ta ɗauka ta kira, cikin ƙanƙanin lokaci wani dogari ya bayyana. Huci ya same ta tana yi a tsaye, bata damu da kayan da yake jikinta ba, daga ita sai vest sai tirikwata. Dogarin ya sunkuyar da kai ganin irin shigar da yake jikinta. "Ɗauki wannan ka fice min da ita a nan. Har uwarta da ubanta nake buƙata su bar cikin masarautar nan. Ba na son su ƙara kwana." Ta ba shi umarni cikin zafi, sannan ta wuce ɗaki fu. Dogarin ya kai kallonsa kan yarinyar da take ta faman kuka tana neman afuwa. "Tashi mu je," ya faɗa wa yarinyar. Ta tashi cikin kuka tana neman afuwa suka fice. Duk abin da take yi Yarima ko kallon wajen su bai yi ba, balle ya sa baki a ciki. Yi yayi kaman baya falon. Surutunta ne ma yake so ya sa masa ciwon kai. Shi yasa ba zai ma iya buɗe idanuwansa ba. Wanka ta sake yi ta canzo kayan jikinta ta fito. A kansa ta tsaya tana faɗin, "Honey." Ko buɗe ido Yarima bai yi ba. Tana da tabbacin idan za ta shekara a haka ba zai kula ta ba. Hakan ya sa ta zagayo ta gabansa ta ce, "Honey, ni fa yunwa nake ji." Ganin tana shirin takura masa yasa ya miƙe ya koma cikin ɗaki, saboda baya son takura ko yaya take. Katse masa tunanin da yake yi da ta yi yafi komai ɓata masa rai. Duk dawo wata ciwon kai yake sa masa. Aminsa ta kasa fahimtar haka ne da bata takura shi akan dawowarta ba. Idan ta tafi can kunnensa shiru, bai da wata matsala, babu takuri. Ganin babu sarki sai Allah ya sa ta aika aka siyo mata abin da za ta ci, ta zo ta zauna ta fara ci. A cikin dogaran da suke cikin masarautar wanda suke kula da sashen Yarima, aka samu wanda ya kira Anti Lubaba ya shaida mata koran ma'aikatan masarautar da Jidda ta yi, wanda tun haihuwar iyaye da kakanni a nan suke da zama. Anti Lubaba likita ce babba, tana da asibiti nata na kanta, hakan ya sa wajen aiki ta fara wucewa, sai da ta tashi sannan ta wuto fada. Da sallama ta shiga shashin Yarima. A kwance ta same shi akan kujera, yayin da Jidda take kansa a kwance ita ma. Jin sallama Anti Lubaba bai sa ta tashi ba. Sai shi Yariman ne ma ya miƙe zaune. Jidda ta ɓata rai ta sake shigewa cikin jikinsa. Shi dai bai ce mata komai ba. Anti Lubaba ta zauna tana jifan Jidda da harara mai cike da tsana. Ita ma Jiddan kallon banza take mata. "Barka da rana," Yarima ya faɗa yana duba Anti Lubaba da sakakkiyar fuska. Murmushi ta yi na son ɗan uwan nata. Ta ce, "Barka Yarima, da fatan kana lafiya." "Lafiya," ya amsa a taƙaice. "Ina Asim?" ya tambaya. "Yana school, amma yanzu ina ga zai dawo." Miƙewa ta yi. Bata damu da Jidda da take nanike a jikinsa ba, wanda ko arzikin gaisuwa bata samu a wajenta ba.
Ta kai hannunta jikinsa cikin kulawa ta ce, "Yarima, ya na ganka a haka? Baka ci abinci ba ne?" Ya sunkuyar da kansa ƙasa, bai ce mata komai ba. Anti Lubaba ta kamo haɓar shi, ta ɗago shi tana nazartar yanayinsa. Cikin ɓacin rai ta fara masifa tana faɗin, "Wannan matar taka idan ban da jaraba babu abin da ta iya, sai shegen jaraba kawai, sai kuma ta ci a cikinta, bata damu da cikin mijinta ya ci ko bai ci ba." Tsaki ta ja sannan ta dube shi ta ce, "Ina womas ɗin da na sa aka aiko maka? Yarima, ban ce ka daina zama da yunwa ba ne wai? Wallahi ka biye wannan azababbiyar jarababbiyar matar taka za ta sa maka ciwo. Wannan auren naka da shi da babu duk ɗaya yake." Yarima ya rintsa ido bai ce komai ba. Cikin rashin kunya Jidda ta fara magana da faɗin, "Kin ga malama, ki kama girmanki. A'a, kina ta gaya min magana, yanzu da na rama za a ce na yi miki rashin kunya. Wani girma zan kama? Na girme ki ne?" Anti Lubaba ta tambaya. "Maza ki min rashin kunya wallahi in kifa miki mari." Jidda ta yi lukus, ta san halin Anti Lubaba. Yanzu sai ta mare ta ɗin, don ko kaɗan ba ta ɗaukar raini komai ƙanƙantarsa, kuma masifaffiya ce ta ƙarshe. Yarima ya rintsa ido gam, har cikin ransa baya son saɓanin da yake tsakanin matarsa da 'yan uwansa. Miƙewa ya kama hannun antinsa suka sauka zuwa falon ƙasa. Tsaki ta ja tana faɗin, "Wallahi Yarima, kwata-kwata ba kai sa'a aure ba." Ta ƙara jan tsaki ta danna waya ta kira Amma ta ce ta aiko mata da abinci fatsin Yarima. Cikin ƙanƙanin lokaci aka aiko mata. Sai da ta ciyar da shi sannan ta bar gidan. Ta kuma ƙara jaddada masa akan ya daina zama da yunwa. Duk rintsi ya nemi abin da zai ci. Idan dambun nama da snacks ɗin da ta yi masa ya ƙare ya sanar da ita. Tare suka sake komawa falon, inda suka samu Jidda inda suka barta. Anti Lubaba ta dube ta tace, "Kin kori ma'aikatan fada, kada ki sake wannan gangancin. Dan ko kanwa uwarki bata isa ta kore su ba balle ki. Idan kuma kika sake, to za ki ga matakin da zan ɗauka." Daga Yarima har Jidda babu wanda ya tanka. Sai da ta gama da wajensa sannan ta wuce shashin Ammi da mai martaba, suka gaisa ta wuce gida. Sai da mami ta ga wucewar Abba sannan ta ci gaba da magana da faɗin, "Hassana, duk yanda za a yi ni fa bana son wannan cikin. Wallahi bana so ta haife shi. Gara a zubar da shi kawai. Me za a yi da cikin da ba shi da uba? To mu ce waye ubansa? Har duniya ta naɗe uban cikin nan ba fitowa zai yi ba." Momi ta jijjiga kai ta ce, "Wallahi ko ni bana so ta haifi cikin nan. Gara a zubar da shi. Amma yanzu mai zubarwan ne aiki. Kin san asibiti ba kasafai suke zubar da ciki ba. Samun mai zubarwa ba shine aiki ba. Mu dai mu sanar da ita kawai. Abbanta ma ba so nake ji zancen ba, dan ba lalle ya yadda ba. Gara a yi ta ta ƙare kawai. Ba na son mutanen gari su ji wannan labarin. Babu wanda za ka yi masa bayani ya yadda. Babu wanda za ka gwada masa cewa babu laifin Ruma a cikin wannan lamarin ya yadda. Ita kanta za ta fi samun sauƙin zama a cikin mutane akan a ce ta haifi ɗan da ba shi da uba." Nisa momi ta sannan ta ce, "Amma kina ganin Husaina ba za mu tambayi ita Ruman ba? Mu tambaye ta ta faɗa mana me Hassana? Da za ta faɗa mana tun farkon faruwar lamarin ai ya kamata ta sanar da mu. Amma aikin ga bata faɗa ba. Sai da abu ya kai wannan matakin sannan muka gani. Insha Allahu idan na shiga ciki zan zauna da ita ne mata bayanin shawarar da muka yanke. Ina da tabbacin ba za ta ƙi ba. Sannan sai na gargaɗe ta akan kada ta bari abban su ya san me yake faruwa." Tura ƙofar da aka yi ne yasa ta ɗago kanta. Ido huɗu suka yi da maminta. Saurin kawar da kanta gefe ta yi saboda ba za ta iya jure kallon da mamin take yi mata ba. Kallo ne wanda ba za ka iya fassara mai kallon ya ƙunsa ba. Saboda babu ɓacin rai ko fushi ko sakin fuska a tattare da kallon. Yanayin kallon da take yi mata kamar wanda take jin haushinta, tausayinta da kuma ƙaunarta a lokaci guda. Bata juyo da kanta ba har mami ta ƙaraso kusa da ita. ‘Yar ƙaramar kujera ta ja ta zauna a gabanta. Ruma ta sake yin ƙasa da kanta. Ta ci gaba da wasa da yatsun hannunta. Mami ta zuba mata ido tana karanta yanayinta. Can ta ja dogon numfashi. Ta yi fari sal, kamar wacce ba ta da jini a jiki. Ga wani irin rama da ta yi, ƙashin wuyanta duk sun fito, idanuwanta sun ƙara girma. Mami ta ƙara nisawa. Ta daɗe da fuskantar canzawar yanayin Ruma, amma tunaninta bai taɓa kawo mata cewa ciki take ɗauke da shi ba. Da yake tun da aka sa ranar bikinta ba cin abinci take ba, ga ulcer ɗinta da yake yawan tashi. Shi yasa mami take tunanin ko damuwa da take sawa kanta ne yasa ta rama. Ashe abin ba haka ba ne. A karo na babu adadi mami ta sake fizzar da numfashi. A hankali ta ce, "Rumaisa." Ɗago kanta ta yi ta dubi mami, sannan ta mai da kanta ƙasa. Cikin lallashi mami ta fara cewa, "Rumaisa, yanzu kin yi min adalci kenan?" Gaban Rumaisa ya yanke ya faɗi. Shi yasa ba ta son kasancewa da mami ita kaɗai.
Don tana tsoron irin kalaman da mamin za ta yi amfani da su. Mami ta ci gaba da magana tana faɗin, "Tuntuni kin san da wannan abin, me ya hana ki ki sanar da ni? Da yanzu wannan lamarin bai kai haka ba. Kina so duniya ta zage ni ne ni da abbanki?" Rumaisa ta girgiza kai, hawaye na sauka akan kuncinta. Ta ce, "Mami, ki yi haƙuri. Ban san ta yaya zan fara sanar da ke ba ne." Mami ta nisa sannan ta ce, "Amma kin san halina, Rumaisa. Kin san ba zan taɓa ƙuntata miki akan wannan lamarin ba. Kin sani, kin fi kowa sanin halina. Ko ‘yar uwarki bana tunanin ta san halina kamar yadda ke kika sani. Rumaisa, me yasa? Me yasa zaki ɓoye min wannan lamarin? Duk duniya akwai wanda kike da shi sama da ni ne?" Rumaisa ta girgiza kai. Hawaye na bin kumatanta, ta kasa cewa komai. Mami ta ci gaba da faɗin, "Amma Ruma Sa'u ta san da zancen?" Rumaisa ta sake girgiza kai. Kallonta kawai mami take yi. Ta san ko da Ruma za ta ɓoye wa wani wani abu, ba ta taɓa tunanin za ta ɓoye wa Ruma Sa'u ba. Tunda duk duniya babu wanda ya kai su kusanci, babu wanda ya kai su shakuwa da riƙe sirrin juna. Tsawon lokaci mami bata sake cewa komai ba. Ita ma Ruma Sa'un shiru ta yi, kanta yana ƙasa. "Ɗago kanki ki kalle ni, Ruma," mami ta faɗa ba wasa a fuskarta. Kasa ɗagowa Ruman ta yi, kanta yana ƙasa, har mami ta maimaita sau biyu, amma Ruman bata ɗago ba. Mami ta jijjiga kai ta ce, "Shikenan ai Ruma, magana za mu yi da ke, kuma bana so abban ke san da zancen. In dai kika bari abban ki ya ji zancen nan, ni da ke ne." Shiru ne ya biyo baya. Mami tana tare da yadda Ruma za ta ɗauki maganar. Can dai ta daure ta ce, "Ina so a buɗe ƙofar da aka yi ne ya sa Momi yin shiru da maganar da take yi, saboda ba ta son kowa ya ji abin da za ta faɗa. Sadiq ne ya shigo da sallama, hannunsa riƙe da katan ɗin Maltina da na ruwa. Ƙarasowa ya ajiye, sannan ya nufi jikin gadon da Ruman take yana faɗin, "Mami ta tashi ne? Ɗazu da na shigo tana bacci." Mami ta amsa a taƙaice. Sadiq ya zauna kusa da Ruma yana faɗin, "Ya jikin dai?" "Da sauƙi," Ruma ta amsa ba tare da ta ɗago kanta ba. Yayi Sadiq ya leƙa fuskar ta ya ga tana hawaye, ya ce, "Subhanallahi. Ruma, kuka kike yi? Me kuma ya faru?" "Mami, kina kallonta tana kuka? Jikinta fa ba ƙarfi, kada ciwon ya dawo sabo. Mami, ki daina barinta tana kuka don Allah." Hannu ya sa yana share mata hawayen fuskarta yana janta da hira, don so yake ta saki jikinta. "Kun yi waya da Ruma Sa'u kuwa?" Sadiq ya tambaya. Ta girgiza kai, ya ce, "Ai kuwa ta damu. Tana ta kira na a waya wai ba kya picking call ɗinta. Yanzu nan ma bata daɗe da kiran Abba ba, wai tana ji a jikinta wani abin ne ya faru da ke." Juyawa ya yi wajen mami ya ce, "Amma mami, ai babu amfanin ɓoye musu. Gara a sanar da su kawai halin da ake ciki." Mami, wacce tun da yake magana bata sa baki ba sai a yanzu, ta ce, "Ai abban ku ne ya hana a sanar da ita, saboda yanzu sai ta ɗaga wa mijinta hankali akan sai ya dawo da su. Ko auren nan ma da ƙyar abban ku ya rarrashe ta ta yi haƙuri ta zauna, ina ga ta san bata da lafiya." Ruma ta yi shiru tana sauraron su, dan bata da ta cewa. Amma yanzu ta fi buƙatar Ruma Sa'u kusa da ita fiye da mami. Sama da minti 30 mami tana zaune, ganin Sadiq bai da niyyar tashi yasa ta miƙe ta fice ta ba su waje. Ganin mami ta fita yasa da sauri Ruma ta juya ta kalli Yaya Sadiq ta ce, "Yaya Sadiq, dan Allah ina zaka samo min yalo da gauta?" Murmushi yayi sannan ya shafa kanta ya ce, "Ba za a rasa ba a layin asibitin nan, dan na gansu ɗazu. Bari na siyo miki yanzu." Ya miƙe zai fita ta kira sunansa. "Yaya Sadiq." "Na'am." Ya juyo. "Dan Allah kar ka bari mami ta gani. Kaji?" "Ba zan bari ba," ya faɗa sannan ya fice. To masu saurare, za mu sa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.